Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Tofa, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan gagarumin wato aikin da sojojin CNSP a yanzu haka suka ɗauko domin wato gabatar da shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda wannan aiki ba don ba aikin komai ba ne sai illa wato gagarumin wato aikin wutar lantarki wanda zaka ake shirin yin sa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin wato inganta wato ƙasar ta, domin inganta wato wutar lantarki a ƙasar ta Nijar. Na ganin wato an daina samun wahalar wato wutar lantarki, kuma wato wutar lantarki ta zaman wato dimin da'iman a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba tare da ana ɗauke ta ba. Wanda babu shakka yanzu haka ake fuskantar ƙalubalen wato ɗauke wutar lantarki a wasu lokuta a ƙasar ta Nijar. Amma yanzu haka gwamnatin ta siyo manya-manyan wato kayan aiki da injina wanda za a ƙara wato ƙarfafa wato ƙarfin wato wutar lantarkin a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda dai a yanzu haka ga wani rahoto da muke tafa da shi daga wato ƙasashen Afirkan a wannan lokaci.
Dai ta sahalewa Najeriya sayan waɗannan makamai ne daga gare ta bayan ɗaukar lokaci Amurka na bibiyar salon da Najeriya ke biya aikin tunkarar ɗimbin matsalolin tsaro da ke addabarta. Makaman dai da darajarsu ta kai ta dalar Amurka 346 da kuma suka hada da manyan bama-bamai masu faɗin da'ira da dogon zangon IB 500 da rocket-rocket da ba sa kauce inda aka hara da su, game da bindigogi da suka ɗara waɗanda ake amfani da su yanzu. Za a auno su ne don tunkarar matsalolin tsaron ƙasar da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, kama daga 'yan ta'adda da barayin daji masu kashe-kashen mutane tare da sace su don karɓar kuɗaɗen fansa da suka yi waita a arewacin ƙasar. Sai kuma 'yan ta'addan rajin Biafra na IPOB a kudu maso gabas da ma wasu sassan ƙasar da ake fama da rashin tsaro kaifiya. Garba Baba Umar, tsohon kwamishinan 'yan sanda kuma tsohon shugaban sashen 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Najeriya wato Interpol, da kuma ya taɓa aikin bawa shugaban Najeriya shawara kan dabarun daƙile ta'addanci, na da ta cewa kan gabar da ake.
Ba mu da isassun makamai. So idan har federal government ta Najeriya ta yi ƙoƙarin cewa za ta samo mana mukamai, ai abin farin ciki ne. Kuma ta ga su yanzu su mugayen mutanen nan, sai ka rasa ina suke samun kuɗi suke siyo makamai. Makamai ɗin kuma ba kawai ordinary makamai ba, modern makamai wanda yake highly ballistic weapons. To in ko suna da irin waɗannan, to dole su masu tsaro ya zamanto an ba su irin waɗannan kayayyakin ko kuma fiye da waɗannan kayayyakin. In ka lura da cewa wasu ma terrorists suna ba wai suna zaune ne a cikin Najeriya ba, wasu suna gefe saboda borders ɗinmu a buɗe take. Muna da bodoji fiye da 380.
Cinikin waɗannan makamai dai an nunar bayan bunƙasa salon diplomasiya da kuma tsaron Amurkar, akwai kuma manufar bunƙasa tsaro a ƙawayen ƙasashe ga Amurkar da ke nahiyar Afirka, wadda kuma ya haɗa da Najeriya. Waɗannan makamai dai an tabbatar cewa za su taimaka wa Najeriya wajen aikin tunkarar matsalolin tsaro na yanzu da ma na nan gaba, game da daƙile taƙidin gungun 'yan safarar mutane na ƙasa da ƙasa da gararin rashin tsaro da ke addabar zirin gaɓar tekun Gini. Yankin Arewa maso gabashin Najeriya dai na kan gaba wajen fuskantar tsananin rashin tsaro a ƙasar, ga kuma ɗan yankin Almustapha Jidadi.
To wace irin barna ce ma ba a yi masu ba? An raba uwa da ɗanta, an raba miji da matansa da 'ya'yansa, an raba 'yan uwa da 'yan uwa, wanda yanzu haka baka san ta ina zaka idan an ce ka nemo su ko kuma su su nemo 'yan uwansu, ba su san ta ina za su nemo su ba.
Yankin kudu maso gabashin Najeriya shi kuma ta'addancin 'yan ƙungiyar IPOB da ke rajin kafa sabuwar ƙasa ta Biafra ke fuskanta. Wata Ifenwa Obwe 'yar Enugu ce da ke yankin.
Experience all these attacks. Sometimes they are called unknown gunmen, sometimes they are called terrorists.
Ta ce hare-hare ne ake yawan kawowa kan jama'a, kuma a ce 'yan bindigar da ba a sani ba ne, wato unknown gunmen, ko a kira su 'yan ta'adda, ko wani sa'ilin a kira su 'yan satar mutane don karɓar kuɗaɗen fansa. Su ne dai muke fama da su a nan yankin.
Such things they go on in the southeast.
A shekarar 2022 dai Amurkar ta saiwa da Najeriya kayayyakin yaƙi na dala 997 da suka hada da ƙananan jirage 12 na kai har-hare da na'urorin juyar da hari kan inda aka hara na zamani guda 2,000.
Da kuma waɗanda za su taimaka kai hari ko da da daddare ne. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Duba da cewar da ake yi na buƙatar ƙasar Amerika ta ƙara samun hankalin ƙasar Najeriya, dole ne ta sa alƙibla samu abin da take ƙara ƙarfafa mu'amala ta tattalin arziki, sakamakon cewar ministan ƙasashen waje na Najeriya yana duba wato mizanin tsayin da ke tsakanin mu'amalar cinikayya a tsakanin ƙasashe. Don haka Amerika tana yana daga cikin manufofinta ta ƙara kulawa bisa ga cewar idan ƙasar Rasha ta gama da ƙasashen Nijar da sauran ƙasashen Francophone wanda yanzu ta runguma, tana iya yiwa ta canza ta juya alƙiblar ta kuma zuwa ƙoƙarin ganin cewar ta janyo Najeriya a jika.
A baya an ga Najeriya ta so makaman nan da jiragen yaƙi irin su Super Tucano ɗin nan, amma kuma wasu na cewa komi ba a gani ba, domin yaƙin da ake yi musamman arewa maso yammacin Najeriya har yanzu ba wani abu da ya sauya. Kamar ku ya kuke kallon wannan misali ƙara komawa a so makaman nan?
To, kasan akwai wato manufofi na tattalin arziki na wato abin da su gwamnatoci suke son su cimma buri a lokutan su, ko da zai amfani al'umma ko ba zai amfane su ba. Amma magana ta gaskiya, iya makaman da Najeriya ta saya a ƙasashe waɗanda na gwamnati Malam Muhammadu Buhari marigayi ta saya, wanda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ƙoƙarin shigowa da su, waɗannan makaman kaɗai sun isa su ba da damar da Najeriya za ta iya kaiwa ga gaci don cimma burin abin da take buƙata.
To dai masu sauraro, kamar yadda ka saurara wasu daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu. Wannan mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alama subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kar ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.